Azizan Baba, babi na 56. Bismillahirrahmanirrahim. Ya dinga zuwa kafin ya koma. Dole haka doctors suka haƙura. Su Mami suka fara neman Dadi don sanar da shi. Batun Dadi da Hajja Fatu kuwa tun da suka dawo ba su ƙara sauka ƙasa ba. Abinci kuwa take away Dadi ya sa aka yi masa a restaurant, Madan ya je ya kawo. Hajja Fatu ko ruwa ta kasa sha, saboda tsananin fargaba. Baba da ke ta jiran Aminu ya zo su koma asibiti amma ya ji shiru tun bayan isha'i yake sauraro har 9:30. Azizan Baba ya kirawo domin ta kira Dadi a waya. Tana ɗakinta ta jera 'yan yatsanta duk da a yanzu ba ta cika wasa ba, amma tana kula da kayanta. "Aziza, zo ki kira min Aminu. Tsabar rashin girma har yanzu a ce ba mu koma ba," Baba ya faɗa da ƙarfi. Fitowa Aziza ta yi ta karɓi wayar tana duba lambar Dadi. Kiransa ta yi ranta a ɓace tana jin ta fara ringing ta ba wa Baba ta bar wajen. "Ki tashi ki ci wani abu, tun da muka dawo na ga kin sauya, me yake damun ki haka?" Cewar Dadi. Ringing ya ji. Duba wayar ya ganin Baba ne ya sa ya amsa da sauri. "Assalamu alaikum." Daga can Baba ya ce, "Ba za ka koma asibitin ba ne in tafi ni kaɗai?" Dadi da hankalinsa na kan Hajja Fatu duk ya shiga damuwa ya ce, "To Baba, ga ni nan zuwa." Ya ajiye wayarsa. "Babu inda za ka koma, gobe ma je tare." Kamar wani ɗan yaro Dadi ya maraice fuska ya ce, "Haba amarya, ya za ki ce haka? Baba ne fa. Ai kya bari na je ko ƙarya ne na yi masa. In dai zuwa asibitin ne ba kya so ba zan je ba." Hajja Fatu da take cika tana batsewa ta ce, "To ka ce masa kun yi waya da su sun ce ba sai ka koma ba, kuma kanka ciwo yake maka. Kai ka san dai yadda za ka yi ka lallaɓa shi kawai." Dadi ya ce, "An gama, ranki ya daɗe. To ɗan saki fuskar mana." Dole Hajja Fatu ta ɗan yi masa murmushin yaƙe. Sannan ya fita da hanzari har yana tuntuɓe. Yana fita ta hau kiran ummanta don gaba ɗaya ta tsorata da samun lafiyar Abdulaziz. Su Umma da yanzu an zama alhazai ita da Alan Guburo arziki ya ci uban na da. Bikin Zaituna ya matso. Gobe za a kawo lefe. Ta samu saurayi za ta aura. Irin almajiran nan ne wanda ake kira da titiɓiri. Shi ma daga zuwa karatun allo ya faɗa harkar gwangwan, jari bola. Lokaci ɗaya ya zama mai kuɗi da su Umma ba su son sa, amma ganin ya fara taka leda sai suka ba shi auren Zaituna. Umma na harhaɗa kayan da za a kai saƙonsu tasha ta ji kiran wayarta. "Alo Fatima, ya aka yi?" Hajja Fatu ta ce, "Na shiga uku Umma, yaron nan ya warke tas. Don Allah ki yi wani abin kar maganar malam ta zama gaskiya." Umma ta ce, "Haba, ai ƙaryar mutum babu abin da yaron nan zai yi miki. Ki kwantar da hankalinki. Gobe insha Allah da asubar fari zan buga sammako zuwa garin Kebbi. Akwai wani mai magani. Yaro ba ne aikinsa sha yanzu magani yanzu. Ni ma wata kwastoma ta ce da ke can take bani labarinsa. Yanzu zan kira ta ma, ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai faru." Ajiyar zuciya Hajja Fatu ta sauke tana faɗin, "Yauwa Umma, na ji daɗi sosai wallahi. Bari in turo miki da kuɗin mota yanzu." Umma ta ce, "To shi kenan, ke dai Allah ya albarka." Sai lokacin hankalin Hajja Fatu ya kwanta. 50,000 ta tura wa Umma wacce take ta masifa tana babu wanda ya isa ya ga bayan 'yarta. Ana yi musu baƙin ciki Allah ya rufa musu asiri. Azizan Baba ce ta fito sanye take da riga da wando na barci, jikinsa mai kauri ne, ash colour ƙirar Indiya. Tana ce wa su Baba za ta je wajen Bestie. "Ni na rasa abin da ke damun Aminu. Gaba ɗaya ya sauya ɗabi'a, wai a ce ɗanka yana asibiti amma har yanzu ya kasa fitowa ka koma a ga yaron nan. Na kira shi ma amma shiru har yanzu." Inna Gaji ta ce, "Ni ma abin nan na bani mamaki. Gaba ɗaya ya sauya. Jiya fa ya yi wani abin da ni kaina sai da na yi mamaki. Wai a ce mutum ya ce abu kuma ya nuna bai sani ba ko kuma ya ce ba shi ne ya faɗa ba." "Assalamu alaikum." Dadi ya yanke musu hirar da suke yi da yin sallama. "Wa alaikumussalamu." Dadi ya zauna yana faɗin, "Ka yi haƙuri Baba, ba na jin daɗin jikina ne. Yanzun ma magani na sha." Cikin tausayi da jin ƙai Baba ya ce, "Asha, wannan zirga-zirgar ce." Baba Tabawa ce ta ce, "Kuma a haka za mu koma asibitin?" Dadi ya yi saurin faɗin, "A'a, ai mun yi waya jikin nasa da sauƙi ba sai mun koma ba. Sun ce mu bari zuwa gobe." Baba ya ce, "To ai shi kenan tunda jikin nasa da sauƙi alhamdulillahi. Tabawa, ina wannan ragowar maganin nan, ɗauko shi ya sha. Ƙila masassara ce yake yi." Tabawa ta ce, "To Malam." Tana tashi za ta ɗauko Dadi ya ce, "Bar shi Baba, na riga na sha magani, kuma ba a haɗa na Bature da na Hausa. Zuwa gobe idan ban ji normal ba na sha. Bari in je in kwanta." Ya miƙe yana musu sallama.
Addu'ar samun sauƙi suka yi masa ya fita. Tun da Dadi ya shiga Azizan Baba ta fice part ɗin Mami ta nufa. Babu kowa a ƙasa, sama ta nufa don taya su Firiti hira. Ɗakin Firiti ta ba ta ciki. Hakan ya sa ta nufi ɗakin Siyama. Siyama na karatu, Firiti na game. Tana shiga ta ce, "Sannu Anty Siyama." Shiru ta yi mata. Gadon ta haura tana karɓe wayar da ke hannun Firiti ta ce, "Ke dai kullum game, ina ji ko assignment ɗinki ba ki yi ba." Firiti ta ce, "Ba ni wayata, ba na son abin da kike min Aziza." Ganin yadda suka haɗe mata rai sai jikinta ya yi sanyi. Miƙa mata wayar ta tana sauka. Fita za ta yi ta ji Firiti ta ce, "Bestie." Juyowa ta yi Firiti ta ce, "Me yasa kika tsani yayanmu?" Azizan Baba ta dawo ta ce, "Ni ban tsane shi ba bestie. Idan dan maganar da na faɗa ne, Allah ya ba ku haƙuri." Tana faɗa ta fito daga ɗakin. Hajja Fatu da ta ji shiru Dadi bai dawo ba kusan minti 30 ta fito daga ɗakinta don bin bayansa. Aziza ta gani ta fito daga ɗakin Siyama ranta a ɓace. "Azizan Baba, ya aka yi ne?" Hajja Fatu ta faɗa don son jin abin da Siyama ta yi mata. "Babu komai anty," cewar Aziza. Hajja Fatu ta ce, "A'a, ban yarda ba, zo nan." Aziza ta je don tunda Baba Tabawa ta ce ta shiga jikinta sosai ko za su gano abubuwan da take shiryawa. Ba musu ta je. Ɗakin ta suka koma Hajja Fatu ta ce, "Na faɗa maki ki daina shigewa waɗannan 'yan iskan yaran kin ƙi. Ba ƙaunar ku suke yi ba amma kullum kina nane da su." Aziza ta ce, "Na sani anty, idan ba na zuwa Dadi ba zai ji daɗi ba. Kuma ai 'yan uwana ne anty." Hajja Fatu ta ce, "Da Allah can, sai ka ce su sun ɗauke ki 'yar uwar, ba ki da wayo ne? Kin ga su ba son ki suke yi ba. Don haka ki fita harkar su kin ji. Duk abin da kike so kawai ki zo ki faɗa min kin ji." Aziza ta ce, "To anty, na gode." Hajja Fatu ta yi shu'umin murmushi, so take ta ja Aziza a jikinta ganin ta 'yar ƙauye, don ta dinga taimaka mata akan ƙudurinta na ganin bayan su Mami. Haka ta dinga zuga ta akan ta fita sabgar su Firiti. Sai da Dadi ya shigo sannan ta bar Azizan Baba ta tafi. Hajja Fatu ta ce, "Sai yanzu ka dawo baby, ka bar ni ina ta tunaninka." Dadi ya washe baki yana faɗin, "Ba ga 'yarki nan ta zo ta taya ki ba." Baby kenan. Baban ya haƙura kenan? Eh, ya haƙura zuwa goben. Kiran Mami ne ya shigo. Wani dogon tsaki Hajja Fatu ta yi ganin mai kiran. Dadi ya amsa yana faɗin, ya jikin nasa? Mami ta ce, "A zo a ɗauke mu, an ba mu sallama." Dadi ya ce, "Wani irin sallama kuma, ba Dr. Ruman ya ce sai an kwana 2 ba tukunna?" Mami ta ce, "Eh, amma yanzu an fasa, sai dai zai dinga zuwa yana ganin dakta." Dadi ya toshe sifikan wayar ya ce, "Kin ji an sallame su son, zan je in ɗauko su." Hajja Fatu ta watsa masa harara tana ɗauke kanta. Mami tana ta faman faɗin, "Hello, kana ji na Alhaji?" Dadi ya ce, "Ok, ga ni nan zuwa." Ya kashe wayar yana tashi don zuwa ɗauko su. Hajja Fatu ta ce, "Wai Alhaji mai yasa baka da aji ne iye? Duk zuwa asibiti sai a ce kai da kanka za ka je ɗauko su, ina laifin ma a tura direba ko Munir." Dadi ya ce, "To bari in tura Mudan kawai." Mudan suna zaune tare da mai gadi suna hira ya ga kira. Yana amsawa Dadi ya ce, "Ka ɗauki mota ka je ka ɗauko su Hajiya." Take Mudan ya amsa. Ai kuwa cikin hanzari ya kunna mota ya tafi King Abdulrahman Hospital. Hajiya da Abdulaziz na ta hira kamar ba shi ne ɗazu kamar gawa ba. Cikin hikima take nuna masa ya iya da matar babansa don ta fuskanci makira ce. Abdulaziz da ya san yes makira ce don ta gwada masa a yau ɗin nan ma, ya ce, "Hajiya, zan kula insha Allah." Mudan ne ya shigo ɗakin yana faɗin, "A yi min afuwa, na ɗan samu go-slow ne." Hajiya da Mami suka ce, "Ba komai." Mami ta ƙara da faɗin, "Kai ya turo?" Mudan ya ce, "Eh Hajiya." Ranta ne ya ɓaci amma ta yi shiru. Abdulaziz ya ce, "Mu je kawai." Ya fito ya gaba. Hajiya ta ce, "Hadiza, ki ƙara haƙuri, komai mai wucewa ne. Ki dai dage don Allah, Allah ya dawo miki da mijinki, kuma ku dinga shan ayoyin karya sihiri da kariya. Insha Allahu zan sa malam mai almajirai ya dinga rubuta muku ke da 'ya'yanki kuna sha." Mami ta ce, "To Hajiya, na gode." Murmushi Hajiya Ruƙayya ta yi ta ce, "Yau wace rana? Na faɗi abu kin ɗauka da hanzari. Wuya kenan. Me sa a tuna Ubangiji. Allah ya kyauta." Suna tafe suna tattaunawa don ta ɗauke wa Mami tunani. Sai da aka ajiye Hajiya a gida sannan suka wuce. Abdulaziz na shiga ɗaki ya yi wanka, control machine ɗinsa ya ɗauke ya sa a box ɗinsa ya zura a jaka. Jinsa yake ya dawo normal. Abin da ke ransa bai wuce ganin Fatu ta bar gidan ba. Ya tsane ta tsana wacce bai taɓa jin yana yi wa wani ba. Har ya kwanta Munir ya shigo don ya ji duk abin da ya faru.
Yana shirin zuwa asibitin ya ji Dadi na faɗa wa Mudan ya ɗauko su, shi ya sa ya koma. Ɗakin Mami ya shiga tana wanka, hakan ya sa ya taho duba yayan nasu. "Yaya, ya jikin?" Abdulaziz ya ce, "Ina ka je tun safe ba ka gidan nan? Daman yawo kawai kake Munir?" Munir ya ce, "A'a yaya, mun je wasa ne wani ɗan ƙauye shi ya sa na yi dare, amma wallahi ba na yawo. In dai kana nema na ina filin bal, ba na wuce nan." Abdulaziz ya ce, "Kana nan da son bal ɗin har yanzu ko? To ya yi kyau." Nan Abdul ya tambaye shi abin da ke faruwa a gidan. Babu abin da Munir ya ɓoye masa don shi ma yana jin ba daɗi yanda Dadi yake wulaƙanta musu uwa. Har 12 suna hira. Ganin dare ya yi Munir ya yi masa sai da safe ya tafi. Mami kuwa na fitowa a wanka ta kintsa. Ba su da buƙatar abinci don sun ƙoshi tun a asibiti. Jiran shigowar Dadi take yi. Tun da suka dawo take zuba idon ya shigo ya ji ya aka yi, amma 11, 11:30 shiru, har 12. Har 1 saura ma bata fitar da rai ba. Sai da ta ga dare ya yi sosai sannan ta gama kukanta ta kwanta. Zuciyarta kamar za ta fashe don baƙin ciki. Cikin dare ta dinga haki, numfashinta yana barazanar ɗaukewa. Jikinta ne ya yi masifar hawa. Rasa inda za ta sa kanta ta yi. Faɗowa ta yi daga gadonta tana ta haki. Wani irin jan numfashi take da ƙarfi, kamar wanda aka sa ta. Zumbur ya miƙe ya nufi ɗakin Mami. Misalin ƙarfe 3:40 na dare. Tun daga barandar yake jiyo nishinta. Da hanzari Dadi ya shiga ɗakin daidai lokacin da numfashinta ya ɗauke ta faɗi sumammiya. "Hadiza, Hadiza, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hawaye masu zafi Dadi ya ji yana bin kuncinsa. "Mai yasa na zama mara adalci? Don Allah Hadiza ki tashi, kar ki tafi ki bar ni cikin wannan halin. Hadiza, Hadiza." Sai ya rungume ta ya fashe da kuka tamkar ƙaramin yaro. A ransa yana jin ya zama mara adalci. Kamar wanda aka tsikara ya tashi da sauri ya nufi ɗakin Siyama. Ya hau bugu yana faɗin, "Siyama, ki tashi mu kai Mami asibiti." Yanda yake bugun ne ya tashi duka yaran, Abdulaziz, Munir, Siyama da Firiti. A guje suka yi ɗakin. Ganinta a yashe a ƙasa ya sa duk suka nufi kanta. Abdulaziz ta cicciɓo ta a hannu yana faɗin, "Je ka tada mota." Gaba ɗayansu a guje suka sauka. Munir ya tayar da motar. Abdulaziz ya sa ta a ciki, shi da Siyama suka shiga. Firiti ta zaga da gudu ta shiga front seat. Kafin Dadi ya ƙaraso har Malam Tanimu ya buɗe gate sun fice da mugun gudu. Suka nufi asibiti da ita. Hajja Fatu da tunda ta ji Dadi na tashin Siyama ta farka ta laɓe jikin ƙofa tana jin abin da ke faruwa. Suna fita ta sauko ta biyo Dadi ta ce, "Sai ka wuce mu je tunda sun nuna maka iyakarka." Dadi ya ce, "Ki dalla rabu da ni, ko kin manta ita ɗin matata ce?" Ya faɗa yana nufar inda motocinsu suke da hanzari. Mudan ne ya taso don yadda Munir ya fita da mota sai da duk ma'aikatan gidan suka tashi a razane. Ganin Dadi zai shiga mota, da gudu Mudan ya buɗe masa backseat, shi kuma ya shiga ya figi motar da sauri. Ficewa suka yi daga gidan kowannensu yana fargabar abin da zai je ya dawo game da ciwon Mami. Hajja Fatu da ta cika da ɗimbin mamaki ganin yadda Dadi ya doka mata tsawa, a fusace ta juya ta koma ciki. Direct ɗakinta ta nufa ta zauna bakin gadonta ta ce, "Kutumar uba, ni ya yi wa tsawa? Sai ka ce wata 'yarsa? To kuwa na rantse da Allah da sake." Sai ta yi tagumi tana faɗin, "Hadiza, ki biya malaminki, aikinki ya ci. Ha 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 ha." Sai ta fashe da dariya tana faɗin, "Mu zuba ni da ke, ɗan halak ka fasa." Tamkar mahaukaciya haka take ta sambatu ita kaɗai. Har asuba Hajja Fatu bata koma barci ba, tana ta mamakin wajen wa Mami ta je har aikinta ya yi sanyi haka. Cikin ikon Allah su Munir suka isa King Abdulrahman Hospital. Da sauri nurses ɗin da ke on duty suka turo gadon ɗaukar mara lafiya, aka ɗora Mami a kai aka yi ciki da ita da gudu. Su Abdulaziz suka rufa musu baya gaba ɗayansu hankali a tashe. Wani ward aka yi da Mami, aka shigar da ita wani room. Wata nurse ce ta dakatar da su daga nan tana faɗin, "Ku koma daga reception please." Siyama da Firiti da suke ta kuka Munir ya ce, "Don Allah ku yi mana shiru." Abdulaziz ne ya koma reception ɗin ya zauna. Dukkaninsu suka bi shi suka zauna suna kuka. "Da Allah ku yi mana shiru. Uban waye ma ya ce ku biyo mu?"
Babu wanda ya kula shi. Dr. Tanko suka gani ya zo ya wuce da sauri, ya yi inda aka kai Mami. Wata nurse ce ta zo tana faɗin, "Mr. Man, ka je admin block, ana neman ka." Abdulaziz da zuciyarsa ke bugawa don fargaba ya tashi ya waje. File number ɗinsu ya faɗa, don kowa ya riƙe ta tuntuni. Dubawa aka yi aka ciro file ɗin Mami aka yi ɗakin da aka shigar da ita da shi. Dr. Ruman ne ya zo shi ma da hanzari ya yi wajen. Inna lillahi kawai yake faɗi. To.